Bismillahir Rahmanir Rahim. Aure a yau, kashi na 18. Ni fa dama kuma da kika ina miki, ina yi ne don na auna san da ke min a mizani, kuma na ga canjin da kika gani a tare da ni. Wallahi jarabawa ce. Ina son sanin yadda zaki ɗauke ni. Kin san ana yin haka. Ka gwada wanda kuke tare da shi, kaga zai iya zama da kai da halinka? Kuma dama ina gab da miki wannan jarabawa, dan Allah mar da zaure ki cinye jarabawa ki. Wallahi prank ne, I love you my sweet. Ya juyo rungume ta yana sauke ajiyar zuciya ya ce, wallahi na kewa soyayyen my love. Amma dai na tsine wa abokina da ya bani shawarar na miki wannan prank ɗin. Alhamdulillah my baby, kin cinye jarabawar. Yanzu na tabbatar ke ce matar rufin asiri na. Na gode Marjis Hams. Ya haɗe sunansu irin a gayancen nan. Nan take jikin Mardi ya yi sanyi saboda tsakani da Allah ta yarda da Hamza. Sai ta ji nadama ta kama ta. Ashe dama Hamza duk gwada ƙarfin soyayya yake yi? Shine har yasa ta je take neman sulhu da matansa suna yankwana ta? Ta fara masa kukan shagwaba ta ce, ni dai kar ka sake min wannan wasan. Yana shafa bayanta ya ce, to ai kuma ya zo ƙarshe my love, daga yau ai ya ƙare. Ta yi a jikinsa tana jin kewar soyayyarsu. To yanzu ya za a yi? Tunda ki riga kin faɗa yayanmu. Ta ce, zan kira shi sai na faɗa masa ashe gwada na kake yi. Hamza ya ce, lala kar ki haka. Kawai yanzu ki kira shi kina dariya, ki ce damar ɗazu prank kika yi masa, ƙalau muke zaune. Kin ga kenan an yi prank akan prank, abin zai ba da citta sosai. Ta yi dariya ta ce, amma fa ya Hafiz zai zage ni wallahi. Ya miƙa mata wayar yana cewa, kira shi please kar ya yi bacci. Ta danna lambar kira yana ɗagawa ya ce, ya aka yi? Ko wani abin ne kuma ya sake faruwa? Ta saka dariya ta ce, ya ɗazu ma babu abin da ya faru, wallahi dama cewa ne bari ne maka prank. Ni ƙalau muke sanar da mijina. Ya lalle wata ashariya ya dankara mata kafin ya ce, ke yaushe raini ya shiga tsakaninmu, ni zaki wa prank? Ta ce, kai haƙuri ba zan sake maka ba tunda ba ka so. Ya kwafa ya katse kira. Hamza ya kankame ta yana jero mata I love you kafin ya ce ta bashi account number ta yanzu. Nan ta bashi, nan take saka mata kuɗin ta duka, ta ce, ai da ka fara juyawar. Ya ce, babu damuwa, zaki wani abin da su. Ko idan kina sha'awar wata sana'a sai ki fara ta cikin gida. Ni kuma zan fara baki dan kuɗin kashewa. Ta ce, na gode, amma mutuwar mai naman nan fa tana cikin prank ɗin? Ya ce, ƙwarai kuwa, ai da gobe za ki ga canji. Gobe har da man nama za ki mana a gidan nan. Farin ciki ya kama ta tana ji a ranta lokacin ramuwar gayya ya zo. Tabbas sai ta rama ɗaga kan da sahura suke mata ita ta Saude tun da gobe za ta fara. Za su gane cewa su tarkace ne a gidan Hamza. Gidan Yusuf. Tunanin da ya saka hannu ya rubuta saki ga matarsa ɗaya tilo wacce yake so jin santa ne kaɗai zai iya rayuwa a tsokar da ke ƙirjinsa. Shi ke ya rasa natsuwarsa. Jikinsa ya masa sanyi da nauyi. Kuncin zuciyarsa kuma wanda damuwa da zaman kaɗaici ya haifa masa ya saka masa rashin walwala har akan fuskarsa. Ya sani yana son Zubaida duk da ita ba ta shi take a yanzu ba. Amma bai san ya yi girman haka ba har sai yanzu ta yi masa nisa. A ganinsa ya kamata iyayensa su fahimce shi, su yi masa adalci tunda shi ma ya bi umarninsu ya saki matarsa. So yake su daina yunƙurin tirsasa shi ya wani auren. Su a ganin su zai iya manta komai cikin ƙanƙanin lokaci ne? A nashi ganin kuwa ba abu ne mai sauƙi ba a ce ya rabu da matar da yake so. ‘Ya'yansa sun yi nesa da shi wanda suka yi shekaru suna kwana tare. Kuma a ce wai ya manta da komai cikin ƙanƙanin lokaci har ma ya kalli wata mace da sunan so kuma ya aure ta? Shi kam ya gama yankewa kanshi ba shi da rabo a soyayya. Tunda har wacce yake so ta zaɓi rabuwa da shi. Ba auren dole aka yi musu ba, tana son shi yana son ta. Ko matsalar da suka fara samu bayan auren hakan yana da alaƙa da halayenta wanda baya so. Amma bai taɓa sanin za ta so su rabu ba. Sai ga ta zaɓi rabuwa da shi a sanda suka fara kafa dangin su. In dai wacce yake so take son shi auren su zai ƙare a haka, to ina ga wacce baya so. Dan shi ya san ba zai ƙara son wata ba, tunda haka ne kuwa bai ga amfanin yin auren ba. Kila ita ma wacce suke so ya aura din sai bayan auren ya zurma a santa ta yi masa irin abin da Zubaida ta yi masa ko ma fiye da haka. Haka ya rayu cikin watanni ukun iddata kamar majinyaci. Ba shi da aiki sai kallon hotunanta da videos ɗinta da yake saukewa akan status ɗinta. Shi yasa yanzu ma videos ɗin tallanta suna burge shi sosai. Har yake jin ashe ma ba wani laifi ba ne. Shaiɗan ne kawai yake zuga shi ya rinka kinsa masa kishin banza da wofi. Amma a duk sanda ya ga ta ɗora chat ɗinta da wani namiji da sunan customer ne sai jiransa ya ɓaci sosai. Sau uku yana canza lamba domin ita. Duk da tana yin blocking ɗinsa kuma yanzu ma zuciyarsa ba ta daina ba shi shawarar ya nemi wani layin ba. Amma idan ya tuna kalamanta na ƙarshe a lokacin da ya kira ta da sabuwar lambar shi sai ya je ya watsi da zuciyarsa da take ba shi shawarar yin haka. Wai kai Yusuf wani irin tsohon maye ne? To wallahi tallahi ko kai ne ka yanke mai ta cibiya sai ka haƙura da ni. Ana dole ne? Na gama fahimtar ka baka son ci gaba na. Shi yasa kake son dan ƙofar da ni a kejin gidanka. Yanzu na samu na kuɓuta kake tunanin zan iya kuskuren sake dawowa gare ka? Wallahi ka kiyaye ni. Daɗin makaddara ce da rabon yara.
Amma da matan ka na gane halinka na ɗan taure, na ci alwashin rabuwa da kai. Idan ka sake kira na Yusuf, kai ba ɗan halak ba ne. Kuma a ranar zaka tabbatar min cewa Safiya da Malam Haladu a titi suka haife ka. Ya rintsa ido yana jin zafi da yanayin ɓacin rai. Haka kullum yake ji idan ya tuna furcin Zubaida. Ƙwalla ta kwanto a idonsa, amma ya daure ya share ta ta koma. In dai har macen da yake so ya zauna da ita tsakani da Allah da kyautata mata za ta rufe ido ta faɗa masa maganganun nan, to ko ba zai sake yarda da kowace irin mace ba. Da haka shi ya haƙura da aure tunda dai yana da masu masa addu'a. A cikin watanni 3 ya je shagonta ya fi so 20. Dan idan kyau ta dame shi kawai sai ya tsinci kansa da zuwa shagon. Wai ko za ta fahimce shi su tattauna a koma. Amma a duk zuwan da yake yi ba ta kula shi. Ba ma kullum yake ganin ta ba, domin akwai ranar ta mazan shagon gargaɗin cewa kar a ƙara bari ya shigo. Da ya washe gari suka zo za su dakatar da shi da ƙarfi, ya zage wanji suka fara dambe. Fitowa da ta yarfa shi ta kuma gaggasa masa maganganu shine ya sanya masa jiki da sai ya karya wani a cikin su. Ranar shine zuwan sa na ƙarshe, kuma yana shirya yaran ya kai su gidan iyayenta duk ranar Juma'a. Duk da ba taɓa nuna masa ta damu da ganin yaran ba, yana yi ne kawai don ganin sai dinga sanya mata jiki ta tana son yin rayuwa da su. Amma sai ga kamar ma yaran ba sa gabanta. Daga yadda ya ga ta shigo da wani sabon salo bayan gama iddata da sati ɗaya, ya fara zargin dama can a shirye take da mutuwar auren su. Ba da an ce zato zunubi ba, da sai ce ta riga ta samu bazaure tun tana idda ko kuma kafin auren ma ya mutu. Tunda da zai wuya a ce daga gama iddata har ta haɗu da wani Alhaji, wani mai katon ciki take ɗora hoton shi a status tana rufe fuskarsa. Babu kunya babu tunanin za a yi mata tambayar yaushe auren nata ya mutu. Haka take nuna wa duniya sabon masoyinta. Wanda ya so ganin fuskarsa don ya ga bayan arzikin da yake bayyana kansa a sirrin mutumin da me kuma ya fi shi. Da fara bayan ta gama idarta ya so gwada ta da ɗaya lambar shi. Ya fara shige mata yana cewa yana son ta. Amma sai ta ce masa tana da wanda ta tsayar. Ƙarshe ma sai ta daina sauraron shi. Shi ma sai ya ƙyale ta gudun kar ta gaji ta blocking ɗin shi. Ranar Lahadi ne, tun sassafe tafi gidan iyayensa saboda a can yake so ya karya yau. Yana son ya sha kunu da ƙosan ummansa. Da yake shiru kana kallon sa ka san yayi nisa a duniyar tunani. A zahiri dai yaransa da ke karyawa yake kallo, amma a baɗini kamar ma bai san da wanzuwar yaransa a wajen ba. Umma ta shigo ta ajiye masa nasa abin karin ta zauna a gefe. Bayyana ajiyar zuciyar da ta yi ne ya sa ya dawo daga cikin duniyar tunaninsa. Shi ma numfashi ya sauke ya ce, "Sannu Umma." Ta a baki ta ce, "Yusuf, akai ne da sannu ba ni ba. Wanda yake jinya zuciya ai shi za a sannu, ba mai gajiya ga jiki da aka saba da ita ba." Ya dan sun koyar da kai ya ce, "Umma, ba komai, ni babu abin da yake damuna fa." Ta ce, "Ai ka sani ni ba ƴarka bace balantana ka tsara ni. Ni dai na gaji. Mun baka wata ɗaya cir ka fito da mata aure. Don wallahi ba zai yi ka zauna haka ba. Domin tsaf sai ka zauce, yanzu ma ka ɗauko hanya." Ya ce, "Zautuwa kuma Umma? To idan ba haka ba, ni dai ko san da kake saurayi ban taɓa ganin ka zo da irin shigar da ka zo min da ita yau ba. Ka duba fa ka gani, ka saka riga t-shirt, wandon shadda, ga kuma wata safa ka sa kamar wani ɗan bal. Ka zo ka ɗora baƙar hula a kanka wacce ta dace a saka ta da shadda. Tsakani da Allah a ce lafiya kuwa?" Sai yanzu ma shi ya kalli dressin ɗin nasa. Sai ba kansa dariya ya ce, "Normal ne Umma, kalau nake." Ta ce, "Wallahi rashin aure ne. Na tabbata da kana da aure matarka ba za ta bari ka fita haka ba. Da haka fito da mata aure, ko kuma na fito maka da ita. Ita Zubaida tana can tana rayuwarta cikin aminci. Na ji ma an ce an tsayar da ranar aurenta. Ka kuma kana nan kana saka wa kanka damuwa kamar dai ita kaɗai ce mace." Sai ta sassauta murya ta ce, "Haba Yusuf, ya kamata ka manta baya, ka fuskanci gaba. Duk wanda ya cika kallon raunin da ya samu a bayansa, garin haka zai samu a kansa wani raunin a gaba. Kaga an yi bi babu kenan." Ya ce, "Insha Allah Umma zan daina. Na rantse maka da Allah idan kwana 30 ɗin suka cika ba samu wacce kake so ba, to zan haɗa ka da duk wacce na niyya." Ya ce, "Kuma dan Allah ki bar min wannan batun auren. Ba na son shiga haƙƙin 'yan mutane. Wallahi ba ma zan so ta ba. Kin ga idan kuma babu so ba zan yi mata adalci ba." Da bacin rai ta ce, "Kar ka yi adalcin, wannan matsalar ka ce. Idan wala ki dai tashi tallakar ka zaka gane soyayya ba komai bace. Ai aure na ce maka kai ba wai so ba. Ka yi aure ka nutsu, ka riƙe yaranka su ma su samu nutsuwa." Ya ce, "To ki nema min kawai, amma ki samu wacce ba za ta dinga ƙorafi ba." Ta ce, "Ka dai duba zuwa wata ɗaya. Na fi so ka zaɓo da kanka." Ya ce, "A ko shekara ɗaya zaki bani Zubaida zan ta zaɓa. Shi yasa na ce gara ki zaɓo min." Ta ce, "To Allah ya kyauta." Da kaka ya fara karyawa, da ya gama ya nemi waje ya kwanta bacci ya ɗauke shi. Saboda jiya bai samu yayi mai yawa ba. Shi kansa yana buƙatar auren, saboda a yanayinsa ba wai zai iya dogon zama babu aure ba ne. Yana da buƙatar mace a kusa da shi. Da haka zai iya haƙura tunda umman ta nace. Amma sai dan ya sami inda zai dinga rage nauyin mararsa. Babu wani zancen so, an gama da shi akan Zubaida. Sabila. Babu abin da yake saka Sabila saurin fushi irin wani ya bata shawarar ta haƙura da Sunusi ta gama idda ta wani auren.
Duk wani kwanaki da zai wuce yana tafiya ne da jarumtarta. Neman fargaba kuma yana ninkuwa a zuciyarta saboda sun kowaye bai ƙara yi ba. Barantana ta zaton zai zo biko. Tun tana zuba ido har ta sare. Ko maman Nawal abin da yake haɗa su faɗa kenan. Idan tana ba da shawarar ta manta da Sunusi. Kullum sai ta yi sadaka da fatan Sunusi ya mai da ita. Haka ba da fara sallar dare ba tana addu'a Allah ya karkato da hankalin shi ya dawo gare ta. Tana addu'a ya fahimci rabuwar da suka yi ba alkhairi ba ce. A haka ta yi wata 2 cikin tsananin da ta ɗora wa kanta. Sannan ta shiga wata na 3 kuma ta tabbatar idan fa ta gama idda shikenan sai hankalinta ya ƙara tashi sosai. Saboda fargabarta kar sai ta yi tsarki Sunusi ya zo ce zai mai da ita. Da yanzu zai sake biyan sadaki zai iya cewa ya fasa. Tunda ta riga ta san yadda Sunusi yake da kuɗi. Ba ya son ya fitar musamman ma akan hidimarta. Ita da a baya gani take gudun zauraci ne da son kasancewa da yaranta yasa ba ta son rabuwa da Sunusi. Sai yanzu da suka yi nesa da juna sai ta gane ashe har da su. Sanda suke tare da juna ta yi zaton wannan sanda take masa tun na saurayi da budurwa ya gushe. Ashe da ransa bai mutu ba. Sai yanzu ya taso da ƙarfinsa ya haɗa kewa suka ƙara gargaza zuciyarta. Zuwa lokacin Sabila ta rame ta yi zuru-zuru. Ko makaho ya shafa ta ya san tana cikin mawuyacin hali. Tun iyayenta suna tsangwamata akan wannan ulafacin ta saka a ranta har suka daina. Ita mahaifiyarta yanzu tausayi ma take bata, musamman ta ga ta dage da sallar dare. Da a zatanta neman zaɓin Allah take yi, ba ta san ita Sunusi kawai take nema ba. Saura sati 2 ta gama idda, wata rana sai ta kasa jurewa ta kira shi a waya. Yana kasuwa lokacin dan sai da daidaici daidai sanda baya gida gurin kakari mata sani. Yana ɗauka ta fara kuka. Ta kasa ce mishi komai. A fusace ce, wace Garba ce wannan za ta cika muku ne da hauka. Sabila ta tsananta kukanta ta ce, Sabila ce fa, kenan ma ka goge lamba ta. Ya ja tsaki dan yana sana ya san ita ce. Ko babu lambar ta ai ya haddace sautin kukanta, balantana ma lambar tana nan har yanzu. Ya ce, wace Sabila? Ta ce, Mama Amal da Minal ‘ya'yanka. Ya sake wani tsaki yana haɗe fuska kamar tana ganin sa ya ce, to sai me? Menene ke kira na? Ta ce, dan Allah baban Amal ka zo mu zauna mu daidaita kanmu. Kaga na kusa gama iddata, idan fa na gama sai ka biya wani sadakin. Ya ce, Sabila? Ta ce, na'am. Ya ce, mun yi rige mai da ke ne? Ta girgiza kai alamar a'a kamar yana kallanta. Shi ma kuma bai jira amsar ta ba ya ɗora da faɗin. To dan Allah idan kin san ba zancen kwashe kayan ki zaki ba kar ki sake kira na. Ni ina zaune lafiya da matata, wallahi ba za ki hargiza min gida ba. Ya kashe wayar. Ta fashe da kuka, shi ko Sunusi bayan ya koma gida sai da ya zayyane wa Karima duk abin da suka yi. Nan suka dinga dariya, saboda tun kwanakin baya ta ji Sunusin ya fara cewa yana tausayin yaran saboda sun ki sakewa da ita. Zuciya ta ayyana mata tsaf hakan zai yi sha'awar mai da ita. Shi yasa ta sake sabon salo. Ta fara jan yaran a jiki, shi ma ta dinga kyautata masa da take yi. Daidai masa da yake yi sai ta karɓa ta fara yi. Gashi ta ci gaba da kasuwancinta, don haka har kaza take siya ta dafa masa. Tun da ganin take yi da hakan Sabilan ta siye shi. Amma fa duk lokaci ne, jira take Sabila ta gama idda ta yi aure. Sai ta ajiye komai ta fara ramuwar bashin kyautawa da ta yi masa kamar baiwa. Tunda Sabila ta ga period ɗinta ya zo hankalinta ya tashi. Tunda ta san saura 'yan kwanaki damar ta wuce. Ta shiga damuwa, ta kira Sunusi ya fa irga amma bai ɗauka ba. Ba dan tana tuna furucin ummanta ba da tun ta je har gida ta same shi. Sabila duk na san nufinki, na san tunaninki. To duk wani zubar da daraja da ajinki ya tsaya akan iya wayar da ke yi masa. Ba mun bar kina zuwa unguwar kullum ba. Duk sanda kika taka kafa kika je ƙofar tsohon gidanki da sunan zuwa wajen shi ban yafe miki ba. Kalaman sun mata tsauri, ta rasa dalilin da ya sa umman ta yi mata haka. Tana ji tana gani ta yi tsarki. Ta tabbata ta gama idda. Auren Sunusi ya warware da kanta. A ranar sai ta kasa kuka da hawaye sai dai na zuci. Domin shi ma kukan ya san tsararsa. Ita abin take ji yanzu ya fi gaban hawaye ko kuma ihu. Gidan Hamza. Da safe jiki na rawa Hamza ya siyo Mardiya kayan shayi da zai iya mata kwana 3, har sun kume man biredinta da bota. Sannan ya siyo indomi guda 4, kwai guda 4. Mardiya ta ji kanta a sama kamar wata 'yar sarki. Aka dafa shayi aka soya kwai. Har wani ɗaga matan gidan kai take yi. Su kuwa suka zuba ido suna kallon sabon salo. Tunda a da har gaishe su take yi tana kiransa da anti. Amma saka dare ɗaya ta canza. Bayan sun karya ta ba Hamza ATM ɗinta ta ce ya ciro mata kuɗin da ya tura mata jiya. Ya ciro mata su duka. Sannan ya mata uban cefane har da kaza. Ya ga kuɗin da ta ajiye akan madubi, ya zara 3,000 a ransa yana cewa na rage wahala. Da zai fita kasuwa har zaure ta raka shi tana ta kisisina. Tana ta Saude da Sahura da ke tsakar gida kallon tara sarakwata. Ta watsar da su ta shige ɗakinta. Saude ta kalli Sahura ta ce, Sahura, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron kai da Hamza. Allah kaɗai san abin da ya kawo wannan canjin. Na tabbata yaudarar ta yi da wasu irin kalamai na ƙarya. Shi ne fa take wannan faffakar. Sahura ta ce, Saude kenan.
Ani dama na kwana da sanin hakan za ta iya faruwa. Tunda da tun farko da tsalle ta shigo gidan nan. Ta shigo da niyyar raini da kuma tozarci a gare mu. Wuya ce ta ladabtar da ita har ta so shiga cikin mu. Inda na biya miki da tuni mun sake da ita tana moran mu. Kin ga da yanzu wulaƙancin da za ta mana sai ya fi haka, wanda kuma wulaƙancin da za ta mana sai ya fi mana ciwo. Yanzu ku ta je can ta ƙarata, inda Hamza ne za ta koma gidan jiya. Saure ta ce, ƙwarai kuwa, dan mai hali baya fasawa sai dai wutar sa shi ya rage. Dan zumuɗi Mardiya da wuri ta girki, sai kunna waƙoƙi take a wayar tana bi tana wani juya kai. Ita a dole duniya ta zo sabuwa. Can da Sahura ta fara suya awara ta tashi ta shiga ɗaki. Ta daɗe tana sha'awar awarar Sahura don ba ta da kuɗin siya ne. Ta zaro 1,500 a cikin kuɗin ta fito daga ɗakin kai a sama tana matsa fuska. Ta ce wa Sahura da ke gaban kasko, "Malama, ba na awara pak ɗaya, amma ki soya min ita ta soyu sosai." Sahura ta kalle ta sheƙeƙe ta ce, "Wannan da nake gani fa?" Ta ce, "Ƙila ban yi niyyar saida miki ba ne." To Allah ya kyauta. Amma ni ma ai tausaya miki ne, kina shan zafin wuta. Na ce bari na rage miki gudun yin kwanta, ashe ban miki gwaninta ba. Sahura ta ce, "Ke ki saka bakin ki linzami tun ban tashi na yi miki kwaf ɗaya ba. Idan dai kwantan ubanki ne ke bani jari?" Ta yi magana asale tana zazzare mata idanu. Tsoro ya kama Mardiya amma ta take bata nuna ba. Ta juya har ta bar wajen. Har ga Allah ta so ta ci awarar. Haka ta haƙura ta gama girkinta ta ci. Ta zarta sai har dare tunda Hamza ba a ɗakin ta yake ba. Sati dai Hamza yana yi mata hidima. A cikin satin nan ba kalar iskancin da bata yi wa Saude da Sahura ba. Su ku suka watsar da ita suna jiran ganin ƙarshen abin. Ai kuwa ana shiga sati na biyu Hamza ya janye tallafinsa ga Mardiya. Sai ta koma a gidan jiya har ma abin ya so ya fi na da. Bata gane bata da wayo ba sai ta zauna a gaban shi tana kuka tana cewa wannan prank din ya ishe ta haka. Tunda ya na farko ai bai kamata ya ƙara yin wani ba. Ko kuwa har yanzu bai yarda da ita ba ne. Wani banzan kallo ya watsa mata ya ce mata idan da gaske ta yarda prank ne to wannan na har abada ne. Ko ta jure ko kuma ta bar gidan, ƙofa a buɗe take. Tana so ta kai yayin ta ƙara amma idan ta tana zai iya sawa a wa Hamza dukan da zai iya nakasa shi sai ta fasa. Saboda ba ta daina son shi ba kuma tana son zaman aurenta, amma tabbas ta fara gajiya. Tun yanzu an kai gabar da har sai ya fita bai bata ko ₦5 ba. Ta cinye kuɗin hannunta duka ta rasa yadda za ta sarrafa abincin. Wata idan ta dafa sai da ta shiga makota su san mata mai da yaji. Ga shiryen ta so ta gane ma'ajiyar kuɗin Hamza ta rasa. Kullum sai ta lalube aljihunsa amma ba ta samun ko biyar. Kuma abin da yake bata mamaki a farkon auren tana samu. Duk da lokacin ma son zuciya ne kawai tunda yana mata komai. Akwai wani gida a ƙasar layin su da take zuwa kitso. Irin gidajen nan ne da baya rabu da yan kitso, mata kala kala ai ta kitsa gulma da banka da sirrin gidaje. A nan ta ji wata mata tana faɗin halin mijinta na in bata kuɗin cefa ne. Idan ya je kayan abinci shi kenan. Nan take mata suka yi mata ca ana faɗin ita dole ina ce. Ai kayan abinci ake ɗiba a siyar a samu na cefa ne. Mai kitson ta da faɗin, "Idan kin tashi siyarwa ki kawo min zan siya. Kin ga su can kashi kashi a kicin ɗina. Kuma tas wasu matan da ake ba kuɗin awo suke zuwa su siye." Nan kuma Jiya ta ji a ranta ta samu mafita. Ba ta bar gidan ba har sai da ta faɗa mata ita ma za ta fara kawowa. Ta ce mata tana jiranta. Ai kuwa a ranar Mardiya ta auno shinkafa kwano ɗaya, taliya guda biyu, makaroni biyu. Ta kai aka cike mata kuɗin ta fito. Sai dai an karya farashin kaɗan domin an rage 300 uku akan kowanne. Mardiya ta yi ta farin ciki ranar cefananta har da kifi domin jami'a ta yi. Sahura da Saude suka yi zaton wani ɗan uwanta ne ma ya bata kuɗin. To batun daga nan Mardiya ta samu mafita. Sai dai bata daɗe tana yi ba Hamza ya gane kayan abincinta yana ƙarewa da wuri ba kamar da ba. Da ya ƙorafi sai dai ciki ne da ita dole ta dinga cin abinci tana ƙoshi. Da dai ga abin nata ba ƙalau ba ne sai ce zai yi maganin ta. Ya daina ajiye mata kayan abincin da yawa. Sai ya auno shinkafa kwano ɗaya, idan ta ƙare sai ya siyo mata taliya ɗaya. Ba gari ya siyo makaroni. Cikin ƙanƙanin lokaci Mardiya ta koma gidan jiya. Duka sun zama kamar ƙawaye da mai kitsa sai ta je take ba ta labarin abin da Hamza ya mata. Sai mai kitso ta ce, "To ai ba sai kayan abinci ba, ni fa komai ina siya. Ko wani abin zaki iya kwasowa ki kawo." Ni ko me zan kwaso idan ba kayan sawa ta ba? Mai kitso ta ce, "Wai ba ke ce amaryar Sahura da Saude ba?" Ta ce, "Wai dama kin san ni?" Ta ce, "Ina sanar da ke mana, ai duk mai zuwa kitso gidan nan sai na bincike a kanta saboda gudun ɓacin rana." Mardiya ta jinjina kai. Mai kitso ta ce, "Yanzu wanda ke shashasha ce, ai da kowa kin soya awara Sahura zaki dinga ɗaukowa kina kawowa. Akwai masu aure da suke zuwa siya. Kin gan shi can yanzu ma wata yarinya ta kawo na babarta. Ai rayuwar nan sai da haka yanzu, ki nemi mafitar ki kawai." Mardiya ta ɗauki huɗu bata duk da tana fargaba. Sata ba bakon abu ne a wajenta amma ba ta wuce ta kuɗi. Kash, laifin daɗi ƙarewa. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Sai mun sake haɗuwa da ku a kashi na gaba. Ni ce taku kamar kullum Sa'a Isa.